Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sosai ya dirje musu 'yar mutane, sannan ya koma gefe, hannun shi na goshinta ganin yadda ta haɗa zufa, sai ajiyar zuciya take saukewa, tsabar ta jigatu. Rungume ta yi yana shafa bayanta tare da kalamai masu daɗi. Gyara kwanciyarta ya yi tare da sake rungume ta tsam. Barcin wahala ne ya yi gaba da ita. Duk da la'asar ce bai hana ta barci ba don ta gaji ainun. Ko Hafsat bai taɓa gurzar ta haka ba, kuma ba laifin shi ba ne. Daɗi ne ya kwashe shi har ya kai shi inda bai tsammani ba. Ko da Aman ya kai shi gidan shi da Anisa suka haɗu, har ta dawo aiki, kallon kayan jikinta ya yi. Riga da wando ne sun kama ta, har zai wuce ya ce mata, "Yau wace ce take da girki a cikinku?" Farida ce, ta ba shi amsa. Kallon agogon ya yi nufi ɗakin Farida tana faman haɗa lissafin kuɗaɗenta. Ya isa gabanta jikin shi na wani irin tsuma, don daga ita sai half vest da mini skirt. Riƙo hannunta ya miƙar da ita suka shige ɗaki. Gabaki ɗaya jikin shi rawa yake, sumbatar ta yake kamar an haukace. Ita kam ƙiƙam ta tsaya mishi abin tausayi. A haka Mai Nasara ya biya buƙatar shi babu wani taimako daga gare ta. Asali ma haushi ya bata akan me zai zo ya rusa mata lissafinta. Tsaki ya ja tare da miƙewa ya bar ɗakin zuwa nashi ɗakin. Sakewa kanshi ruwa ya yi a hankali. Shirmen da na yi ta yi wa Umma a waya da yanda ya hango nake kuka da shiririta ne yake bin brain ɗin shi baki ɗaya. Da ƙyar ya wanka ya fito, kayan shi ya saka ya yi suri key ɗin motar shi. Kiran sallar Magrib ya sa Ahmad ɗaga Rahima da zazzaɓi ya rufe ta zuwa gefe. Ya sauka zuwa banɗaki, ruwa ya tara mata ya zo ya samu har lokacin bata farka ba, amma jikinta na rawar sanyi. Cak ya ɗauke ta zuwa banɗaki ya tsoma ta a ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da wani siririn ƙwalla ya sako mata. Jinta take kamar wata daban. Kusan tare suka yi wanka suka fito, da ƙyar yake taku. Dan tsabar tsokana shi ma ware ƙafar shi cikin zolaya ya ce, "Wayyo Allahna, ba na so, ka daina min. Ga shi nan na daina miki, amma ke ai ga shi nan kin min fyaɗe." Rarumo fulo ta yi ta wurga mishi tare da bubbuga ƙafarta a ƙasa. A sakalce ta ce mishi, "Sai na faɗa wa Ummi." Rigar shi ya saka yana dariya ya ce, "Bayan kin lalata mata salihin yaronta." Haka suka yi ta musayar kalamai har ya fita. Ita ma kaya ta saka, riga da wando crazy, rigar a farke wandon ma a faffarke kamar ba ɗazun ta gama shan azaba ba. Lokacin ya tafi ga azumi da ya ƙarato ga NECOn da ya taso su a gaba. Na yi wa 'yan uwana magana kowacce ta ce ba za ta yi ba. Rahila laulayin da take ya sa Aman sake biya mata a wani makaranta. Rahima kuwa wani tafiya ya taso wa Ahmad a kan aikinsu. Tare za su tafi har da Rahila, don Aman shi ma zai yi tafiya, don haka duk da matansu za su tafi. Mai Nasara na cikin tafiya. Mai Nasara na cikin tafiyar amma ko da wasa bai ba da fuskar abokan shi za su mishi maganar zuwa da ni ba. Ana saura kwana 2 azumi don za a fara Lahadi. Monday muke da practical na chemistry. Ran Juma'a sai ga shi da kayan masarufi an kawo, har kicin aka jibge min. Ina zaune a kan dining table ina son faɗa mishi maganar zuwa na makaranta, amma yana fitowa muka haɗa ido, miƙewa na yi na ajiye ɗan note a kan table ɗin da biro a kan shi. Ya gani sarai ya ƙi dubawa ya ficewar shi. Ina son amso timetable ɗina ganin ya ƙi duba saƙon da na turo mishi, ni kuwa na saka ƙaton hijab ɗina da niƙaf na tafi King's Academy, sunan makarantar mu kenan. Na je na yi komai na cikin nutsuwa na dawo, don an kusa zuwa sallar Juma'a. Ina dawowa na ware uniform ɗina na goge su. Don riga da wando ne har kala huɗu sai siket ɗaya. Takalmina na wanke na goge. Ashe yana barin gidana Zaria ya nufa, inda ya je ya samu tarin ƙarar shi da Anisa da Farida suka yi na baya musu adalci. Ya ware ni a gida daban su ya bar su a wani gidan da bai kai nasu ba. Don a zauna lafiya Alhajin shi ya ce ya sa su su koma gidan bayan sallah. Bayan ya bar Zaria da asuba suka bar ƙasar zuwa Italiya. Ina na san sun yi tafiya. Sai da muke chat da su Rahila ta ce min ga su a Roman Har da hotunan su ta turo min. Na mai da hankalina kan exams, ranar Monday aka fara, cikin ikon Allah. Muka samu sati ɗaya. Mun yi nisa a exam don mu ba kullum muke zuwa makaranta ba, sai da muka samu sati 3. Ga ruwan da aka fara shi ya hana ni walwala, amma a haka nake tafiya. Ranar Talata ina can ya dawo ya samu bana nan. Tambayar mai gadi ya ce mishi, ai ina tafiya makaranta. Shiga gidan ya zauna ranshi na ƙara ɓaci. Fita ba da izinin shi ba. Hadarin da ya taso ne ya sa shi haurawa ɗakina ya duba kayan makaranta na. Ya ga sunan makarantar. Fita ya yi aka fara tsuga ruwa lokacin muka gama English oral. Duk muka yi cirko-cirko saboda ƙarfin ruwa. Aka shigo mana da essay, a gurguje muka fara. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba muka gama. Fitowa wasu suka yi saboda ruwan ya tsaya. Ni ma na ɗauki niƙaf ɗina na saka da babban hijab na fito. Ba mu isa bakin gate ba sai ga sabon ruwa. Da gudu muka fito, wanda ya yi daidai da isowar shi bakin gate. Sam ban san motar ba, komawa gefe na ruwan na sauka da feshe fuskata. Duk ya jiƙa min kayana jagab, sai ɗiga nake. Ƙura min ido ya ƙirjin shi na mishi zafi, matar shi ce haka ta fito, duk sauran ɗalibai maza na kallon ta. Bai san lokacin da ya buɗe motar tare da zuro ƙafar shi waje ba. Kaina a sunkuye na ji an finciko hijab ɗina, wanda ya zame baki ɗaya saboda ƙarfin fincikar. Cak ya ja ya tsaya tare da juyowa. Kallon juna muka yi, na ja da baya jikina na rawa. Kallo na yayi yanda rigar makarantar mai dogon hannu ya kama ni. Gaban botirin ya ƙi haɗuwa, haka na bar shi. Sai farin vest da cikin rigar har yana hango bra ɗina. Dan gabaki ɗaya hijab ɗin suka fita. Idanun shi ne ya sauka a kan siket ɗin wanda ya wuce ƙwanjina. Sai farin skin tight da na saka da takalmina Toms. Ruwa ake kamar da bakin ƙwarya. Zare Italian suit dark blue ɗin shi yayi ya rufa min saboda ganin yadda na kare ƙirjina. Janyo ni yayi ya saka ni a mota ya shiga shi ma muka bar makarantar. Gudu yake shararawa a titi kamar zai tashi sama. Allah Allah kaɗai yake ya kai mu gida. Yana fakin ya yo waje tare da zuwa ya buɗe ni. Riƙo hannuna yayi na kuwa cacume shi na shige jikin shi ina kuka. Jin jikina cikin nashi ya sa shi tsayawa cak yana kallon yadda gashin kaina suka rufe min fuska. Dan a kunce suke, na kama su da ribon. Ganin zan hana shi sukuni ya sa shi ɗaga ni cak ya cikin gida da ni. Ihu nake ina faɗin, "Wayyo Umma na zai kashe ni. Wallahi ba zan ƙara fita ba da izinin ka ba. Don Allah ka yi min rai, ba zan sake ba." A cikin falon shi ya dire ni ya haɗa ni da bango ya tattara ƙarfin shi ya matse. Hannun shi na kan hips ɗina. Yarinya ce take fita babu izinin mijinta. Bari na nuna miki yadda ake girmama babba. Wato mai nasara bai ƙyale ni haka ba. Sai da ya shigar min tafiyar tsutsa tsakanin cibiyana da ƙirjina. Ji na yi kamar ba zan iya tsayuwa ba, sauke harshen shi ya yi a kan bakina tare da cilla min. A gaggauce na ce, "Yau 22 ga watan Ramadan, kar ka samu faɗawa fushin Ubangiji." Cak ya tsaya tare da ture ni na zube a gurin cikin masifa da borin kunya ya ce, "Munafuka, kin ji abin da sauran na sake kama ki kin fita babu izina. Abin da zan yi miki sai ya fi wannan muni." Bari na ya wuce ɗakin shi inda ya cire kayan shi ya yi wanka. Alhamdulillah, ya ce a ran shi. Dan ba dan na tuna mishi ba da babu abin da zai hana shi aika-aika da waccan jinjirar yarinyar. Tuna yadda Ahmad suke sheƙe ayarsu da matansu bayan an sha ruwa ya sa shi jin kewar gida. Ya dawo ya samu abin mamaki a ranshi ya ce, wato hijab ɗin nan na rage wa mutane kallon tashin hankali. Ashe yarinyar nan kaya ne a ɓoye a hijab. Duk da matan shi suna yafa gyale. Ko Anisa da take aikin banki da ɗan galelen hijab ɗinta, ga siket ɗinta mai tsago a baya, bai taɓa jin zafinta ba. Amma yau shi ne karo na farko da ya ji rashin barin mu mu ƙarasa exam kafin biki. Yanzun haka ƙartin mazan da suke makarantar suke kashe kwarkwatar idanunsu. Ya sake hasaso yadda surarta take. Dafe goshinsa ya yi yana mamakin wannan tunani da ya fara. Tsaki ya ja ya fito. Da ƙyar na miƙe tare da tattara kayana da ya yi nasarar zubar da su a gurin. Na haura sama. Wanka ne na fito na gyara jikina ina tuna abin da ya faru. Tsoro ne ya cika min ciki.
Mai da towel ɗin ne na ɗaura na miƙe neman abin da zan saka a jikina. Sai ganin shi ya yi sai da ya shigo ɗakin sannan ya yi sallama. A diririce na janyo hijab zan saka ya fincike ya wurgar. Zubewa na yi ƙasa tare da kare ƙirjina. Tsaki ya sa hannun shi ya zare towel ɗin tare da ɗago ni. Numfashi ya sauke tare da ƙurawa jikina ido, rufe nawa idanun na gam.
Jikina na girma kamar wacce take cikin ruwan sanyi. Duk ilahirin jikina rawa yake. Ajiyar zuciya ya sauke tare da juyawa zai bar ɗakin, ya ce, daga yau kar a sake saka min siket ɗin uniform. In ba haka ba kuka da tsoro ba zai hana ni yin abin da na yi niyya ba. Ai kuwa yana fita na zube a gurin ina kuka, irin wannan cin mutunci da me ya kama. Tunawa da na yi Umma ta hana mu zaman ƙasa ya sa ni miƙewa na saka kayana. Tun daga ranar na ajiye makaranta na rufa wa kaina asiri. Duk abin da ake buƙata na credit na yi subject biyar ɗin da ake nema. To sai na zauna a gida. Sallah saura kwana 3 sai ga Huda. Wai murna kamar na yi hauka. Ba zan iya faɗa wa kowa matsalata ba, amma ganin halayyar yarinyar na ba ta labarin abin da babanta ya yi min. Wow, Aunty Mom, Daddy zai faɗa hannunki, dole ki koyi abu biyu. Ki daina tsoron shi kuma ki koyi rashin kunya. Ai na san shi ba dutse ba ne, wata rana dole ya nemi abokiyar haɗi. Ke ni fa Aunty Mom ban ƙi a aurar da ni ba, don wallahi mijina zai sha gata. Yanzun na zo ne ko za ki Zaria sallah, kin san lokacin da na tafi ashe su Turkish tsarinsu daban ne. Har an fara karatu. Yanzun ma hutun sallah aka ba mu. Ina SS1, kin ga yadda na haɗa gang kuwa? Kin ga yadda na haɗa ganga kuwa? Musamman inda na faɗi sunan Daddy, sai ki ji ana cewa 'yar Young Millionaire ce. Ke kuma Mrs. Young Billionaire, dole mu shiga next level. Ki shirya mu je boutique mu tsinto kayan yaƙin Daddy na. Oh sorry, next week su Mommy za su dawo nan gidan. Ban ji daɗi ba amma kar ki damu. Haka ta sa ni muka fita bayan ta je ɗakin ubanta ta karɓo ATM. Ayya, mutumin ya zauce, da ƙyar yake sauke azumin shi. Tsabar ya yi ido biyu da jinjirarsa. Direbansu ta kira ya zo ya kai mu kasuwa inda muka sayi kayan snacks da wanda za mu kai Zaria. Sai turarurruka da kuma hijabai da muka saya wa su Hajiya da Mama. Sadau Boutique muka shiga inda yarinyar nan ta yi ta jidar kaya kamar hauka. Da ƙyar muka dawo gida muka yi abin buɗe baki muka jera. Ta riga ni hayewa sama. Ware min wani guntun wando ta yi kamar wanda aka ƙwato a bakin kare. Ga rigar mai hannun vest. Sai top shi ma crazy. Ana gab da shan ruwa ta zauna. Ta tsara min make up. Miƙa min kayan ta ina kallon su. Na zaro ido cikin dakewa ta ce, kafin waɗancan tsofaffin su shigo nake son ki ɗauke zuciyar shi. Come on, saka na baki bindigar da zaki harbe min tsohona. Saka wandon na yi ta miƙa min bra, sai rigar iya cibiyata sai top ɗin. Jin iska na shiga ta ta mazauna na juya, ba don na sa fan ba da na ga da magana ya lalace. Turare ta fesa min sannan ta kalle ni ta ce, na san miskilan uban nawa yana falon ƙasa. Wancan takalmin za ki saka, so nake ƙarar takun ki ya faɗa mishi ga ki nan fitowa. Kin ce na fito da dabino na bar sa a kicin, ki je ki kai mishi. Kuma dole ki shirya cinye tsoron ki, kar ki yarda ya raina ki. Je ki kuma ki sheƙe da bambam, nan gaba ke ce zan fara gani kafin shi. Haka na fito ina tafiya a hankali ina mamakin yarinyar, wacce da na tambaye ta a ina ta ga wannan ƙara'in ta ce a English novels. Ina saukowa yake jin ƙwas ƙwas. Ƙarar ce ta tashe shi ya ɗaga kai ya sai akan sandala santalan cinyoyina. Zaro ido ya yi, ni kuwa tsoro ya turnuƙe ni kamar na juya, amma jin muryar Huda a bayana ya sa ni saukowa har kicin. Bin baya na yi da kallo. Dabino na ɗauko da salad na kai falon na ajiye mishi a gaban shi tare da ruwan ɗumi. Juyawa na yi cike da jin kunya da tsoro. Duk ya susuce sai lumshe idanun shi yake tare da haɗiye mugun yawu. Murmushi Huda ta hango shi da ta yana bin bayana da ido ta ce, "Daddy, you enter our hand. Za ka biya marin da kai." Saukowa ta tana doka murmushi ta zo inda yake ta ce, "Daddy, ya ka ga Aunty Mom? Kwalliyar ta yi kyau ko?" Hmm, ya iya ba ta amsa. "Daddy, baka ce komai ba sai hmm. Kuɗin kwalliyar za ka biya." Ta sake faɗa mishi. Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Okay my queen, nawa ne?" "Yauwa my lovely daddy. Kwalliyar ta yi maka kenan. Ba da 500K shi ma don kar ka ce mun karɓi da yawa. Da sai na mai ajiye da ƙerarriyar mata haka, wacce idan Bollywood ko Hollywood suka ganta sai sun maida ita sele." "Ya isa Huda, an kusan shan ruwa," ya faɗa a daƙile. Bayan shan ruwa muna buɗe baki har da shi a falo. Zare jiki Huda ta yi ta koma sama, dama kafin ta tashi ta matsa min da cewa, "Aunty Mom, ki cire top ɗin nan, na ga kina zafi. Ya dame ki ko?" Yadda ta takura min na san da manufarta, sai na biye mata na cire.
Ina cirewa ta amsa ta ajiye a kan kujera, shine ta silale ta gudu. Ta maida ni wata karuwa a gurin. Abincin yake ci amma idanun shi na kaina, gashi ya wani kasa ya tsare. Sai ka rantse da Allah hankalin shi baya kaina. Nan kuwa miskili yana kallo na. Ina gama ci na tsame hannuna na ƙasa da kaina. Ina gama ci na tsame hannuna na ƙasa da kaina ina jiran shi ya gama. Har aka kusan sallar isha'i bai ce min ya gama ba. Ni kuma kunya ya addabe ni. Ɗago kaina ne na ga hankalin shi na kan France 24 hour. Miƙewa ne na shiga tattara kwanuka. Na kai wasu kicin, na dawo zan ɗebe wasu ya ce min, ina son kofi, idan na dawo sallar tarawih zan sha. Hmm, na ce mishi. Ina durƙushe zan naɗe kafet ɗin da muka ci abinci a kai sai na ji ƙafar shi a tsakankanin cinyata. Firgigit na miƙe a razane. Ya kuwa sharɓe ni na zube a jikin shi. Amma ɗan rainin hankalin ci gaba ya da kallon shi. Ai kuwa na fasa kuka tare da yarfe hannuna ina son sauka daga jikin shi. Wayyo Allah na Huda, ki zo daɗin ki zai karya ni. Ya fasa min ƙashin kafaɗa. Dan ka gani ‘yar yarinya shi yasa kake zalunta ta kuma na yafe maka? Haɗiye yawu yana kallon bakina cikin inda-inda ya ce, "Hmm, to bari na fasa bakin kukan sai na ga yadda za a ci gaba da kuka." Ai kuwa na shiga zille mishi da kuka. Ƙasa-ƙasa so yake ya sumbace ni, ni kuma na ƙi fir. Cikin rigima na ce, wallahi ba za ka ɓata min jan bakina ba. Au, haka ne fa. To tashar min a jiki mara kunya, kuma sai na ɓata jan bakin. Ƙoƙarin miƙewa ne na ji ya zuge min zip ɗin wandona, a razane na ce, don Allah ka ɓata jan bakin banda nan. Dariya ce ta kama shi sosai amma a madadin ya yi sai ya saki murmushi irin na matsoraciyar ƙarya. Ni ɗin banza? Har na isa na kira kaina da matarka? Mu 'yan matan yanzu ba mu da kunya. Ƙarama irina zan ɓata lokacina a aure. Bayan mate ɗina suna jami'a da high school. Kuka na saka mishi. Jin shi na ya miƙe bai kuma juyawa ba ya bar falon. Haɗe kaina da gwiwa ne na saki kuka mai cin rai. Mai Nasara ya yi min abubuwa da yawa a 'yan kwanakin nan sosai. Ni da ban ɓata mishi rai ba don kar ya mu'amalance ni ba. Na yi ne don tuna masa. Aunty Mom, ya za ki lalata min aiki? Wa ya faɗa miki Daddy ta haka za ki kama shi? Lallai ba ki san halin shi ba. Ai yanzu kin maida min aiki fresh, tashi mu je. Miƙewa ne ina zuge, ina gyara wandona. Washe gari fita muka yi sai yamma muka dawo. Mun je lalle da kitso, abun buɗe baki muka haɗa. Muna gamawa ta yi kwaɓin kek, ni kuma na yi donut. A oven ta saka donut ɗin, muka ɗauko kaji muka wanke muna hira. Yayyanka shi ta yi yanda Huda ke aiki mamaki ta bani. Na ce mata Daddyn Queen, a ina kika koyi girki haka? Rausayar da kanta ta cikin dariya ta ce, Aunty Mom, a gurin kukunmu. Abincin gargajiya a gurin su Mama Kilishi. Sosai nake mamakin ta. Duk mun yi busu-busu haka muka jera mishi kayan buɗe bakin shi, ko kallo na bai yi ba. A kicin muka yi buɗe bakin mu, ban bar kicin ɗin ba sai 12:40. Yana zaune a falon har muka fito da ta ce, Daddy, mu kwana lafiya. Yauwa tafiya bikin sallah Zaria har da anty fa. Gyaɗa mata kai yayi muka wuce ɗakina na bar mata. Na je ɗaya ɗakin ɗakina na bar mata na je ɗaya ɗakin. Na fito sanye da rigar barci, ruwa nake son sha sai na tuna da zoɓo. Da sauri na sauko tare da takalmin bedroom. Shiga kicin ɗin na buɗe firij na sha zoɓon na ƙoshi. Zan rufe firij ɗin kawai na ga mutum a bakin ƙofa. Sauran ƙiris na fasa ihu sai kuma na rufe ƙofar na kashe wutar. Kicin shi ma ya zo kashe wutar kicin ɗin ne ya ga shigowata. Kunna wutar yayi yana kallona daga ƙasa har sama. Takowa ya shiga yi har cikin kicin ɗin, hannuna ya riƙo yana kallon lalle. Taɓe baki yayi ya kai hannun shi kan kitsona sai da tsigar jikina suka miƙe. Tun daga ranar ban kuma gane mishi ba, wani sabon muskilanci ya ƙara. Har ranar sallah da aka kawo mana kayanmu muka nufi Zaria. Abincin da na kai da kuma turarukan da na ba wa mahaifan shi ya yi musu daɗi sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.